Mu, assalamu alaikum, ga taƙaitattun labaran daga nan Rahama Talabijin, farin al'umma, tare da ni Fatima Yunusa Musa. Kamfanin mai na ƙasa NNPC Limited ya musanta zarge-zargen da tsohon mataimakin shugaban Najeriya ya yi cewa sayen kamfanin mai na OHP da kamfanin NNPCL ya yi wani yunƙuri ne da shugaban ƙasar ke yi na shigar da harkokin kasuwancinsa cikin dukiyar gwamnati. Cikin wata sanarwar da babban jami'in sadarwa na kamfanin Olufemi Soneye ya fitar, ya ce Shugaba Tinubu da Wale Tinubu babu ko ɗaya daga cikinsu da ke da hannu a sayen kamfanin na OVH. Sanarwar ta ci gaba da cewa bayan NNPC Limited ya kammala sayen OVH, sai duka gidajen mai NNPCL da na OVH suka zama rassan kamfanin NNPC Limited. Kamfanin nan da ya ƙwace jiragen saman fadar shugaban ƙasar Najeriya guda uku a ƙasar Faransa ya sake ƙwace wani jirgin ƙasan nan a Canada. Kamfanin Zhongshan Hongcheng Industrial Investment Limited ya ƙwace jiragen Najeriya da wasu kadarorinta a wasu ƙasashe ne sakamakon rikicin da ke tsakaninsa da gwamnatin jihar Ogun. A kwanakin baya ne kamfanin ya ƙwace jiragen takardun mallakar wani ƙarin jirgin Najeriya ƙirar Bombardier 600 daga hukumomin ƙasar Canada. Gwamnan jihar Imo da ke kudu maso gabashin Najeriya, Sanata Hope Uzodinma, ya ce babu wanda ya isa ya zarge shi da cin hanci da rashawa a matsayinsa na mai riƙe da muƙamin gwamnati. Yayin da yake jawabi a wani taro da aka shirya don tunawa da tsohon firimiyan tsohon yankin gabashin Najeriya da aka gudanar a ɗakin taro na Musa Yar'adua Center a birnin Abuja. Gwamnan ya shawarci masu riƙe da muƙaman gwamnati su gudanar da ayyukansu iya inda doka ta shata musu, sannan su nesanta kansu daga cin hanci da rashawa. Mr. Uzodinma ya ce burin mallakar dukiya da rashin sanin ya kamata na daga cikin abubuwan da ke haddasa ɗabi'ar cin hanci da rashawa a tsakanin Najeriya. Gwamnan na jihar Imo ya ce akwai buƙatar jagororin siyasa a Najeriya su kwaikwayi irin tarihin da tsohon firimiyan tsohon yankin gabashin Najeriya Michael Okpara domin ciyar da ƙasar gaba. 'Yan bindiga da suka sace mutum 10 a yankin Moriki da ke jihar Zamfara a daren ranar Laraba suna neman naira miliyan 50 a matsayin kuɗin fansa. Kakakin 'yan sanda a jihar Zamfara, ASP Yazid Abubakar, ya tabbatar da hakan, amma ya ce kwamishinan rundunar ya bayar da umarnin a gaggauta kuɓutar da mutanen da aka sace su a ranar Laraba da dare. Wani mazaunin ƙauyen Moriki ya ce a baya 'yan bindiga sun matsawa yankin da sace mutane. Ya ce 'yan bindiga suna yawan kaiwa garin hari su sace mutane domin karɓar kuɗin fansa a duk lokacin da suka buƙaci kuɗi. Ta dai jihar ta Zamfara ta shafe shekaru da dama ana kiranta da jiha mafi zaman lafiya a Najeriya, inda ƙabilu daban-daban 'yan asalin jihar suka haɗa da Hausawa da Fulani ke zaune cikin kwanciyar hankali da lumana a tsakaninsu. Sai dai a shekarar 2009 rashin jituwa ta fara kunno kai tsakanin Fulani da maƙwabtansu Hausawa. A lokacin da Fulanin suka yi zargin cewa 'yan banga da 'yan sa-kai suna kai hari tare da kashe mutanen da ba su ji ba ba su gani ba a kasuwanni da kuma duk inda suka haɗu. Su kuma iyalan ƙasa na sayar da labi ga manoma. Ana hasashen wannan ne ya haddasa kafa ƙungiyar 'yan bindiga ta farko a Zamfara a shekarar 2011, inda suke satar shanu da fashi da makami. Sannan kuma 'yan banga na yankin suka ja layi a kan ayyukan ɓarayin shanu da kuma kashe mutane da suke zargin ɓata gari ne. Tun daga lokacin ƙauyuka har ma da wasu manyan birane na jihar suka rasa kwanciyar hankali domin 'yan bindigar sun ci ƙarfinsu. Mata da ƙananan yara suka zama 'yan gudun hijira, waɗanda suka rasa wurin gudu kuma sai su zama masu biyayyar tilas ga 'yan bindigar. Babban hafsan sojin ƙasa na Najeriya, Laftanar Janar Taoreed Lagbaja, Ya bayar da umarnin gudanar da cikakken bincike kan lamarin da ya faru a kasuwar Sabon Birnin Daji da ke jihar Kaduna domin gano haƙiƙanin abin da ya faru da kuma kamo waɗanda ake zargi. Cikin wani bidiyo da aka yaɗa a shafukan sada zumunta, an ga yadda wasu da aka yi zargin sojoji ne sun kashe mutum uku tare da shanu aƙalla 100 a kasuwar Sabon Birni da ke yankin ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna. To sai dai cikin wata sanarwar da rundunar sojin ƙasa ta Najeriya ta fitar ta hannun daraktan yaɗa labaranta Onyema Nwachukwu, ta jajanta wa iyalan al'ummar yankin Sabon Birni da mutanen da lamarin ya shafa, tare da alƙawarta gudanar da cikakken bincike kan lamarin. Sanarwar ta ci gaba da cewa kundin tsarin mulkin Najeriya ya ɗora wa rundunar sojin ƙasa ta Najeriya alhakin kare rayuka da dukiyoyin al'umma, don haka ba za ta lamunci duk wani yunƙuri saɓanin hakan ba. Daga ƙasashen ƙetare, asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kakkausar suka ga mahukuntan ƙasar Somaliya kan hukuncin kisa da aka yanke wa wasu matasa huɗu da ake zargi da alaƙa da ƙungiyar Al-Shabaab. UNICEF ya ce an kashe mutanen huɗu ne a jihar Puntland mai cin gashin kanta a ƙarshen makon da ya gabata saboda laifukan da suka aikata lokacin da suke ƙasa da shekaru 18. Ta ce kotunan soji ba su da wani tsari na musamman na shari'ar yara, don haka bai kamata su riƙa yanke wa yara hukunci ba. A ranar Asabar ɗin da ta gabata an kashe mutum 10 ta hanyar harbin bindiga saboda samun su da hannu a kisan gilla da tashin bama-bamai a birnin Galkayo. Ma'aikatar Lafiyar Falasɗinawa ta ce wani harin da Isra'ila ta kai a yankin gaɓar yamma da kogin Jordan ya kashe Falasɗinawa uku. Rahotanni sun nuna cewa jirgi maras matuƙi ne ya kai harin a sansanin 'yan gudun hijirar Tulkarm. Da farko an rawaito cewa an samu hayaniya da sojoji na Isra'ila waɗanda aka ce sun je neman inda aka ɓoye abubuwa masu fashewa da kuma mambobin ɓangaren soji na Hamas rundunar Qassam. Idan ba a manta ba, yaƙi ya ƙazance a yankin gaɓar yamma da kogin Jordan tun farkon yaƙin Gaza a Oktoba. Iya ƙarshen taƙaitattun labaran kenan da suka samu a daidai wannan lokaci. Fatima Yunusa Musa nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Rahma Talabijin, farin cikin al'umma.